Rahotanni na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta kori kocinta Erik ten Hag bayan shan kaye da suka yi. Ana hasashen cewa an kori kocin ne bisa yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta gaza taɓuka abin kirki a bana. Ko a wasan ƙarshe da Manchester United ta buga da West Ham a ranar Lahadin da ta wuce, ƙungiyar ta sha wani kaye mai ban ciwo. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rahotannin da suke fitowa na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta kori kocinta Erik ten Hag a yau Litinin. A shekarar 2022 ne Erik ten Hag ya fara aiki da Manchester United, kuma a karon farko kusan ya taɓuka abin kirki. Rahoton BBC ya nuna cewa Manchester United ta fara shirin naɗa muƙaddashin kocin da zai riƙe ƙungiyar. An kori kocin Manchester United Ten Hag. Mirror ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta kori kocinta Erik ten Hag a yau Litinin 28 ga watan Oktoba. Erik ne kocin Manchester United na biyar tun bayan ritayar Sir Alex Ferguson a shekarar 2013. Dalilin korar kocin Manchester United: ana hasashen cewa rashin taɓuka abin kirki a kakar bana na cikin dalilin korar Erik ten Hag daga Manchester. Ƙungiyar Manchester United ta dawo ta 14 a teburin gasar Premier bayan shan kaye a ranar Lahadin da ta wuce. Ƙoƙarin da Erik ya yi a Manchester United: a kakar wasan da ya wuce, ƙungiyar Manchester United ta lashe kofin FA a ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Haka zalika, a shekarar 2022 da Erik ya zo Manchester, ya jagoranci ƙungiyar zuwa na uku a gasar Premier. A yanzu haka dai ƙungiyar ta sanar da cewa Van Nistelrooy zai ci gaba da jagorancin ƙungiyar kafin a samu koci na dindindin.